Assalamu alaikum. ‘Yan uwana mata, shin kun taɓa jin cutar diphtheria? Kun taɓa sanin menene cutar diphtheria, alamominta ko kuma hanyoyin da za ku bi ku kare kanku daga wannan cutar? Idan ba ku sani ba, ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo, inda za mu faɗakar da ku akan menene shi cutar diphtheria, hanyoyin da za ku bi ku kare kanku da dai sauransu. Assalamu alaikum, ni ce Falmata mai gabatarwa a shirin lafiyar yaranmu, inda muke faɗakar da ku akan abubuwa da su shafi lafiyar yara da kuma na mata, duka a cikin harshen Hausa. A yau za mu tattauna akan menene cutar diphtheria, hanyoyin kariya da kuma alamominta, duk baki ɗaya cikin harshen Hausa. Cutar diphtheria. Cutar diphtheria cuta ce da ke addabar dubban mutane a ƙasashe masu tasowa, musamman ƙasarmu Najeriya. Wannan cutar tana cutar Corynebacterium diphtheriae ita yake kawo wannan cutar. Corynebacterium diphtheriae tana releasing wani toxins ne wanda ake ce mishi abin wani toxins ne mai guba kenan, poison ba, da yana affecting hanyar numfashi. Shine idan ya affecting hanyar numfashi shine yake kawo wannan cutar. Kuma tana yaɗuwa ne ta hanyar shakar iskar wanda yake da wannan cutar, ko kuma taɓa ko kuma amfani da abin da wanda ke ɗauke da wannan cutar yayi amfani da ita. Sai kuma ta hanyar cuɗanya abin nan, waɗanda suna cikin hatsarin kamuwa da wannan cutar shine waɗanda suke yawan shiga cunkoso, ko kuma masu haɗa hannu da mutane wanda marasa saka takunkumi da dai sauransu. Alamomin cutar diphtheria ta haɗa da matsanancin zazzaɓi, ciwon maƙogwaro, wahalar numfashi, ciwon wuya da kuma kumburin wuya, da fitar da kaki da fari ko kuma ruwan toka ta maƙogwaro. Idan ka ga ɗaya daga cikin waɗannan alamomin, kai maza ka garzaya asibiti domin samun taimako na gaggawa. Yadda za mu kare kanmu daga cutar diphtheria shine hanya ɗaya da mafi muhimmanci shine ta karɓar allurar rigakafi wanda ake ce mata DPT. Wannan abin nan allurar rigakafin ana ba wa yara ne domin kare su daga cutar diphtheria, pertussis da kuma tetanus. Yana da matuƙar muhimmanci iyaye su kai yara domin su karɓi wannan alluran, kuma a maida hankali wajen ba su alluran gabaki ɗaya ba tare da an rage abin nan an yi wasa da shi ba. ‘Yan uwanmu mata, yana da matuƙar muhimmanci mu kula da ‘ya'yanmu, tunda mun san menene wannan cutar da kuma hanyoyin da za a bi a kamu da wannan cutar. Yana da matuƙar muhimmanci mu kare ‘ya'yanmu daga kamuwa daga wannan cutar, don cutar tana da hatsari sosai, tunda yana taɓa hanyar numfashi ne. Duk abin da ya shafi numfashi kuma ka ga akwai matsala sosai, zai iya kawo rasawar yaro ko kuma rashin lafiya matsananci. Shi yasa na da matuƙar muhimmanci a ba da rigakafi, ta fi magani, in ji Hausawa. To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo ɗin. Ku biyo da mu wani sati inda za mu kawo muku a bidiyoyi masu amfani. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirin da zarar mun ɗaura. Ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwa, sannan ku yi ajiye a comment section, shin kun taɓa jin cuta mai suna diphtheria? In kun taɓa ji, ku ajiye mana a comment section, ko akwai a unguwarku ko kuma a yankin ku. Na gode.